Da za ka bani dama, da na cire kunyata, na roƙi alfarmarka. Da zan ce ka gaggauta aurena domin ka cike min ramin da ke cikin zuciyata, kuma ka fita daga zargin da ake maka. Ni burina yanzu in ga mutuncinka ya ɗaure idanun duniya.
Salma, kina nufin dama kina so na?
Ai ban san yadda za ka tunkara ta kai ka ba. Ni kaina na bar abin a zuciyata ne saboda wancan dalili. Amma yanzu kuwa ina da dama. Da za ka amince. Kuma zan nuna maka soyayyen da baka taɓa zato. Idan aurenmu ya tabbata, da yardar Allah.
Abokina kenan. Amma ina ganin ai ya kamata a ce ku samu kamar shekara kuna soyayya. Hakan ne zai sa ku samu fahimtar juna ko kuwa?
Shekara? Ni da nake nufin nan da wata ɗaya a yi komai a gama, kake nema ka kira min shekara? Haka kurin in ji kaina matsala. Ni da nake so a yi komai a gama, ni ma riƙa kallon kaina a matsayin ɗan dangi. Ya kamata fa ka gane cewa fa ni fa maraya ne.
Wa ya gaya maka ina ƙaunarka?
Kina nufin wannan ba wai ƙauna bace dama, kawai dai wani abu ne kuma kike ban gane ba sama.
Wasa nake.
Ai kin firgita min lissafi, kin ta min da hankali.
Ai shi yasa na ga ka ruɗe.
A wallah shine dalilin.
Yi mana. Eh, da wai na san saka.
A to dai da saura na kenan, akwai sauran ilimin da ya kamata in nemo. To na gode, ya kamata mu je mu ci abinci.
To shi kenan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine abin godiya.
A sosai ma kullum kuwa.
Ga shi har mun waye gari an kwana guda. Ko ba haka ba tare da amarya ta sani ba.
Ni gaskiya wannan fitan ba ta yi min daɗi ba. Haba, sai ka ce baka ji daɗin auren ba fi sabilillahi kwana ɗaya?
Kamar yaya ban ji daɗin aure ba? Banda abinki, ai kowa ya sayi rariya ya san za ta zubi da ruwa. Ni fa ɗan kasuwa ne. Kowa ya san da mu da kasuwanci aka samu. Mu buga sammako sannan kuma mu yi dare. To amma yanzu Allah ya killace mu.
Na auro matata kyakkyawa mai so na wadda nake ƙauna. Buri na Allah ya cika min shi, ga ta a gidana. Kin ga ko ai maganar kuma yanzu in fita in yi sammako ban taso ba. Yau ban yi sammako ba. Na san za a yi mamaki. Ko a kasuwa za a ce da ni to fa yau an sha mamaki. Yanda aka ganni na kai yanzu ban zo kasuwa ba, ban zo kasuwa ba. Kuma na san insha Allah da wuri zan dawo. Saboda haka ai wannan na ganin ba laifi ba.
Ai ya kamata a ce kwana 3 baka fita ba kana gida.
Ba zai yi ba. Kin ga bai kamata a ce zaki baki ko bakin ki zo su tarar da ni gode gode a cikin gida. Na zauna ba kin ga ai sai takura ko ba haka ba. Shi yasa zan fita.
Biyar kaka.
A'a, da kin zaman ki.
Ku zan taka maka.
Ba na son ki sha wahala.
To ni kuma ina son samu ladan.
To shi kenan. Alhamdulillah. Na gani dole in koma gidan nan kawai. Yanda aka yi ma yana gida kawai.
Yazid, ta ina ka shigo?
Amarsu ta ango, kin yi mamaki ko? Ai ni dama ina da abubuwan mamaki kala-kala. Ina fatan dai ya tafi.
Eh, ya fita. Amma baka amsa min tambaya ta ba. Ta ina ka shigo?
Yo, wannan ba damuwarki ba ne. Ni dai fata na a ce dukkan abubuwan da na tsara miki suna tafiya daidai. Yanzu ya aka yi?
Menene kuma yanzu?
Salma, ina so ki saurare ni da kyau domin kin san idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Da farko ina so ki sani cewar za mu shiga aiki na biyu ne bayan kammala wannan aiki namu na farko cikin nasara. Ina so ki yi iyakacin bakin ƙoƙarinki domin ki gano min password na website nasa. Aiki na biyu kuma ina so duk yadda za a yi, kin gane ko, ki nemo min fingerprint nasa. Idan kin min haka, kin gama min komai. To da wannan zan harbe zuciyarsa. Idan ya mutu, kin ga zan yi murna kuma ni ne nan zan sanar da mutuwarsa. Kin ga wannan zai bani damar walawa da irin abin da na mallaka daga gare shi.
Ina Yazid. Gaskiya abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Wallahi ba zai yiwu. Ba zan iya ba. Na tafi inda ba zan iya aikata komai ba yanzu, gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka canza wani abu. Ina so in sanar maka. Kyawawan halaye yana canza komai a duniya. Ka sani, na yi maka wancan aiki ne a lokacin da ban kusanci Aliyu ba. Ban san halinsa ba, amma daga baya na gane mutum ne mai taimako, mai adalci a rayuwa, da amana. Bai cancanci irin shirin abin da muke so mu aikata masa.
Ke da Allah malama dakata da wannan shirman zantuttukan naki. Kina tunanin kin fi ni sanin mu'amalarsa ne? Ko kina nufin zan kawo ki cikin wannan daular ne sannan ki zo kina gaya min wai ke Wai ke, wai ke, wai ke.
Yazid, ina mai tabbatar maka da cewa ba zan aikata abin da kake ƙoƙarin sa ni ba. Dan yanzu ni ina ƙaunar Aliyu. Ƙauna kuma ta haƙiƙa, ba ta ƙarya ba. Kuma bari in gaya maka, zan iya ba da raina a kansa.
Ina so ki sani cewa duk mutumin da ya nemi ya kawo min cikas da tasgaro a cikin ayyuka, to sai na kau da shi kowane ne.
Tabbas yau na tabbatar da cewa mutum mugun ice. Yazid, ka cika ni da mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Wai yau kai ne kake furta halaka a gare ni, kai kake furta irin waɗannan kalmomin a gaban wanda na yadda da ita, na ɗauka cewa samun ta shine samun farin ciki na a rayuwa, kuma ta sanadinka duk kai wannan aikin. Abin mamaki, da a mafarki na ga wannan abu ba zan taɓa gazgata ba, zan ɗauka mafarki na ya gaya min ƙarya. Sai gashi an waye gari idanuwa na ne suka nuna min haka. A cikin dukiyata baka da shamaki. Dukkanin nasara ta a rayuwa kai ne mutum na farko da kake fara nuna farin cikinka akan abin da nake samu. Kai ka zaɓi karatu akan business. Na ɗau nauyin karatunka, na yi da kai idan ka gama karatu duk abin da kake so zan saka ka a layi. Amma me ya dalilin da sa kake so ka sai ka halaka rayuwata? Me kake nema da ban maka shi ba? Da har kake bi na ta nan wannan layi. Ka haɗe min kai.
Mai kuma zai burge wanda ya kalli Rasulallah, kallo ya kare.
Yaro bai su gidan da.
Aliyu, ya na ganka haka? Duk ka canza mun, ba haka na barka ba. Me yake faruwa?
Bayan tafiyarki, an kira wayarki, duba ki ga miss call ɗinki. Waye wannan wanda ya kira ki? Me ya alaƙa ki da shi?
Aliyu, kwantar da hankalinka. Ni ma'aikaciya ce na sirri a jami'an farin kaya. An turo ni wajenka ne saboda in kare lafiyanka.
Kai jama'a, ashe komai a duniyan nan mutane don kuɗi suke yin sa kenan. Amma ya aka yi Yazid ya ci gaba da bina duk da ya san cewa ga abin da ya mun? A'a! Kai! Ban ga ta zama ba.
Yau ka gano ko kai wane ne. Yanzu na tabbatar da cewar ka gano waye kai. To ni dai sunana Aliyu. Na zo ne daga ƙauyen Dal, kuma a can ne na tsince ka. Ƙwarai, Can na tsince ka. Na tsince ka ne a bakin rafi da ciwo a jikinka. Na kira sarkin wanzamai ya taimaka mana da irin magungunansu har Allah ya sa ka warke. Bayan da ka warke na gane cewar kai kanka baka san kanka ba. Domin lokacin ne na gano cewa kai kanka tambaya ta sunanka kake yi. To daga nan sai na baka suna Aliyu. Lokacin da na tsince ka, na kai ka gidana mun zauna tare, da yake ni ba ni da mata, Allah ya mata rasuwa.
Allah ya ji ƙanta.
Amin. Sai daga bisani na gane cewar ashe kai kanka ainihin sunanka Aliyu.
Abin da nake so in sani shine, ta yaya aka yi ka iya sanin sunana kenan Aliyu? Bayan nan, kamar yadda ka ce ka tsince ni a ƙauye, ya aka yi muka dawo muke rayuwa a nan cikin birni?
Haka ne. Mun dawo nan birni da zama ne, ko ko in ce na ɗauko ka daga can saboda yawan tuhuma da mutane suke mun. Cewa ni ba mata ba, ya aka yi na same ka. Wannan dalilin ya sa na ɗauko ka daga can saboda in ji sauƙin surutu, na kawo ka gurin yayana. Wannan wanda kuke tare da shi ba mahaifinka ba ne. Yayana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shi kuma maganar sunanka Aliyu, na san sunanka Aliyu ne saboda wata rana.
Dan Allah Aliyu, ka yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Ka yi min aikin gafara. Wallahi ba da gayya na yi ba. Dan Allah ka sa baki ya yi haƙuri.
Sake shi Aliyu, sake shi. Sake shi. Tunda ya haɗa ka da girman Allah, ko ma me ya maka ka yafe masa. Duk da dai ban san me ya maka ba.
Amma ka yi abin kunya. Babu wanda zai ganka haka da kamala ya yi tunanin za ka aikata abin da ka aikata. Wannan abin da ka yi, ai aiki ne na jahilai wanda ba san dokokin shari'ar Allah ba.
Gaskiya ne, amma insha Allahu ba zan kuma ba.
Na so a ce wannan nadamar da ka nuna a zahiri ta zamto Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tsoro ya sa ka bayyana nadamarka. Da ka ci ribar haka, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanar da mu a duk lokacin da bawa ya saba wa mahalicci, ya yi nadama, ya yi tuba irin tuban da ake da buƙata, taubatan nasuha, to idan ya furta, ya buɗe bakinsa zai furta neman gafara a gurin Allah, kafin ya ambata tuban Allah ya yafe masa. To amma an samu akasi, kai ba wannan ce ba, a'a, ka tsorata da ni ne, kana gudun irin hukuncin da zan yanke maka. Shi yasa kake faɗa waɗannan maganganun na neman gafara, kake nuna cewa ka ina dama.
Da alama akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amarin naku. Kai ko wani gagarumin laifi ka aikata masa haka da na ga ka kiɗime gaba ɗaya?
Ai ba zai iya faɗa da bakinsa ba. Ni ya kamata in ambata. Laifinsa na farko, shiga gidan mutane ba tare da sallama ba, Ba tare da neman izinin shiga cikin gidan ba. Kuma yana leƙen asirin gidan. Allah ya ƙaddara aka gan shi kafin ya aikata abin da shi kaɗai ya san me a cikin zuciyarsa da yake shirin yi.
Aliyu kenan. In ma ya leƙa ciki me zai gani? Kuma gashi bai kama da ɓarawo ba, ballantana a ce ya zo ya yi sata ne. Ko ma dai menene abu abin a hankali. Na tabbata yanzu ya yi nadama. Ka gane? Akwai ɗan taɓin hankali. Saran waga ne. Sai ka bi a hankali fa. Eh.
Baba, dama fa ni gurinka na zo.
Akwai ɗan
Saboda na ji kana nema wa ɗanka aiki a kamfanin, shi yasa na zo na gan shi.
Eh, haka ne. Kai ashe Aliyu baƙonka ne ma?
Amma baƙona ne ya kamata ya bi tsarin da shari'a ta tanada ko?
Eh, gaskiya ne.
Baba, ina so ka gaya min gaskiya game da Aliyu. Zan taimake ka.
To, maganar gaskiya tsintarsa ne. Kuma har zuwa yanzu ina mai tabbatar maka cewar bai san wane ne shi ba. Hasali ma sunan da ka ji ina ana kiransa da shi ni na naɗa masa. Saboda gaskiya ina matuƙar ƙaunarsa. Dan na kula cewar yana da ilimi. Da alama zan mori abin da na yi masa.
Babu shakka za ka amfana da shi, kuma zan samar masa sana'a. Don haka ka ci gaba da adana sirrinka. Kuma sunan da ka sa masa ya yi daidai da nasa, amma haƙiƙanin sunansa, sunansa Ali Rabi Ali Dadi.
Kai ashe ka ma san shi.
Baba, ina so mu rufe wannan maganar daga ni sai kai, mu ci gaba da kasancewa tare. Don akwai wasu abubuwan da ban gano ba.
Baba, ina so mu ci gaba da rufe wannan maganar daga ni sai kai. Mu ci gaba da kasancewa tare. Don har yanzu akwai abubuwan da ban gano ba.
Wannan tafiyan da ka sa ni a kai fa ina gani daga ƙarshe ba ni kaɗai ba ne akan abin nan.
Kamar ya ba ke kaɗai bace ba. Ya kike wani dibi-dibi kina gaya min magana wai kinga ki gaya min abin da zan fahimce ki kawai.
Ya muka yi da kai nan? Mun yi da kai zan je ofis ɗin shi. Na je ofis ɗin nashi ni ban samu ganin shi ba, na samu wata ta ci min mutunci, da na biye mata ma da sai dai mu da ku.
Wata ta ci miki mutunci?
Dakata ka ji. Ni dai wannan abun ba zai yi ba, ba zai yi a sa ni a gaba a tura mota da ni daga ƙarshe mota ya tafi ya baɗe ni da ƙura ba, bai yiwuwa gaskiya.
Kinga dakata da Allah. Za ki samu amfani. Kin gane ko? Ai Hausawa sun ce yau da gobe ita take sawa allura ta haƙa rijiya. Kawai.
Gaskiya ne kuma.
Amma dai ke dai wallahi tallahi ko? Na kusa canja ki.
A'a, ai hakan ba zai yi ba. Yadda dai muka fara an mu gama. Amma na ga abin ya fara rawa ne dama, shi yasa ni ma na fara rawa da kaina. Amma in dai abin zai yi shi kenan.
Tabbas yanzu na san ko ni waye. Masoyana kuma na san ko su waye su. Amma abin tambaya a nan shine, a ina Salma take rayuwa a halin yanzu?